So ‘yan uwa, kamar yadda muka baku cikakken bayani dangane da zaman kotun da ya gabata a jiya Litinin, kuma muka ce yau Talata za a sake komawa 12 ga watan 5 shekarar 2026, dangane da abubuwan da ake yaɗawa akan matsalar shari'ar Sheikh Sani Khalifa Zaria, da yawan su muka ce ƙarya ne. Ba mu ce duka ba, amma da yawan abubuwan da ake yaɗawa akan sa rumors ne don a ɓata masa suna, wanda muka ce muna kyauta zaton wasu shaidu da aka bayar a kansa ba gaskiya ba ne, an ƙirƙire su ne, kamar yadda ita da kanta kotun ta bayyana hakan a yau ɗin nan, yau Talata, cewar wannan faifan bidiyo da aka yada a matsayin Sheikh Sani Khalifa Zaria aka bayyana shi a gaban kotu cewa yayi confessing, ya karɓi kuɗin addu'a, kuma har ya tabbatar da cewa ba za a yi nasara ba, asiri zai tonu, kaza da kaza da dai sauransu. Kotu ta ƙaryata wannan bidiyo, ta ce bata gamsu da shi ba. Amma kuma zaman za a sake ci gaba insha Allah ta'ala gobe 13, wato gobe Laraba 13 ga watan 5 shekarar 2026. Wataƙila za a kai ƙarshe a goben ko kuma za a sake wani ɗagawa har zuwa wani zaman, shine ba mu sani ba. Amma alhamdulillah, wannan shine nasarar da aka samu sakamakon addu'o'inku. Wannan dalili ne yasa, saboda muna da yaƙini da kyautata zato akan shehinmu, dan idan ka san mutum, ka san ɗabi'arsa, ka san mutumin kirki ne, baya shiga harkar zalunci, to yana da wahala ka yi saurin yarda da wani abin da aka kago aka faɗa a kansa. Da haka Allah yana tare da mai gaskiya, kuma shi zai wanke shehi da kansa. Muna kuma da yaƙinin cewa za a yi masa adalci insha Allah ta'ala. Muna farin ciki da wannan. Dangane da wasu da suke against ɗin mu through comment ɗinsu, muna ganin saƙonni kuma da yawa cewar inda wato masu ƙaryar sunna ne aka kama da irin wannan abun sun aikata, ba za mu ba su kariya mu goyi bayan su ba, sai dai mu ci gaba da fallasa su. To ai dama asalin content ɗinmu na fallasa masu ƙaryar sunna ne, saboda sun addabi duniya, suna cutar da bayan Allah, sun haddasa rashin zaman lafiya, suna cin mutuncin bayan Allah. Duk abin da kuka ga ana yi musu a yau na binciko laifinsu ko na abin da suka aikata a zo a faɗa, ba gulma ba ne, ba munafurci ba ne, saboda komai a buɗe yake, a buɗe suke aikata shi, kuma a buɗe muke zuwa mu ba da shaida, mu buga misalai a kansu, mu kuma faɗa abin da su suka ƙaryata kuma suka zo suna aikatawa, ko suka yi wa musulunci ƙarya, ko suka kafirtar da bayan Allah, suka bid'antar da su, suka shirkantar da su. Ga su a cikin shirka tsamo-tsamo, a cikin bid'ar tsamo-tsamo, amma nasu ya zama sunna, saboda dama sunnar su suka ƙirƙire ta, ba sunnar Manzon Allah ba ce. Wannan shine dalili kawai. Inda muka ga gaskiyar su kuma za mu yi musu adalci, amma matsawar ba su daina yaɗa sharrin bayan Allah, suna cin zarafin su, suna cin amana da ɗaukan alhakin bayan Allah dangane da abin da ba su aikata ba, su ne musu ƙazafi da shari da ƙaryar addinin musulunci da kuma wato ƙaryar jihadi na musulunci, to ba za mu daina faɗar gaskiya ba. Wannan gaskiya ce kawai. Iya abin da muka ga za mu iya yi na adalci shi muke yi. In ka ga dama kai ma ka fito ka kare shehinka akan abin da kake gani yana da gaskiya, ai magana ce da baki, ba zagin kuma kai ba. In mun faɗa, in kun faɗa, warwarewa muke fitowa mu yi da baki kamar yadda ku kulla mana shari. Dan haka in mun faɗa, in kuna da hujjar da za ku iya ƙaryatawa, sai ku zo ku ƙaryata. To a taya mu da sharing update. Allah ya ba mu nasara, Allah kuma ya fito da shehi cikin aminci, alfarmar sayyidul wujudi bijahi qur'anil azim. Wannan shine takaitaccen abin da ya gabata, sai kuma mun ji abin da aka ci gaba insha Allah ta'ala gobe.